Dai kallonta kawai yake yi. Modoji na haɗa masa tea ta ga sun fito. Ganin kayan jikinsa a jike ya saka ta kalli Idi ta ce, "Ya kika mayar masa da jikakkun kaya? Ni fa ban cire ba, a haka na masa wankan." Modoji bata ce komai ba har Idi ta kai shi ɗaki. Bayan azahar Idi na zaune tana kuncin da tun safe abun ne bai bar ranta ba. Kusa da ita modojinta ta zauna tana kallon ta ce, "Hankalinki zaki bani, magana nake so mu yi." Shiru Idi tai tana goge hawayen da suka zubo mata. "Ba sai na yi miki bayani ba, kin fi kowa sanin alkhairin Modibbo a kanki, a kaina da ma mutanen garin nan." A hankali ta kada kai alamar eh. "Yauwa, kin san dai ba shi da uwa, wannan dan uwan nasa ne kawai ya rage masa. Yana da uba amma kamar baya raye, saboda kishiyar ummansa ta hana shi sakar, ma'ana ba zai iya magana akan yaransa ba. Kuma ina ma tunanin ita ce sanadiyyar jinyar da Yazid yake yi. Ina so in san cewa ni ma na haifi mai share min kuka na. Idi, dan Allah kar ki bani kunya." Da ƙyar Modibba ya iya faɗa min wannan maganar kamar yadda na amince masa ya ji daɗi. Ina so ke ma kar ki watsa min ƙasa a ido na dan Allah. Cike da rashin fahimta Idi ta ce, "Menene?" Gabanta na irin wani irin faɗuwa. "Dan Allah Idi, a matsayina na mahaifiyarki ina roƙon ki mun biyayya, ki riƙa Yazid da hannu bibiyu, ki taimaka ki yi wa yaron nan abin da zai saka ya yarda cewa Fulani akwai karamci da tarbiyya." Idanun Idi na kawo ruwa ta ce, "Modoji na." Rungumo ta Umma tai tana shafa bayanta a hankali. Ba ƙaramin kuka Idi ta sha ba lokacin da Modibba ya zo. Daga yanayinta ya san mahaifiyarta ta sanar da ita komai. Bai ce da ita komai ba. Haka ita ma sosai ummanta ta yi mata nasiha da faɗa. Ko kallon faɗiya da ta zo yi mata sallama ba ta yi ba. Ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Tun da suka ɗau hanya Yazid bacci yake a backseat, ita kuma kallonta take har ta daina kukan ma. Traffic ne ya tsayar da su, sai a lokacin ya kalle ta yana kai hannu ya riko hannunta a hankali ya ce, "I'm sorry, Ummu." Kuka ta fashe da shi duk yadda ta so kin yin kukan dan ba ta so Modibba ya san ba ta son dan uwansa, ta san hakan ba daɗi. "Na san ba kya son Yazid, amma ki yi haƙuri, insha Allah Yazid zai zama miji nagari a gare ki, kin ji ko?" Bata ce da shi kuma ba har suka dawo gida. Ko Rabi bata kula ba, ta shiga ɗaki ta kulle. "Me ya faru?" ta faɗa tana kallon mijinta. Shafa kansa yayi kaɗan yana faɗin, "Ƙyale ta, ki bar ta za ta huce. Na san dama hakan za ta faru, dan ban ɗauka ma zai zo da sauƙi haka ba." Murmushi tai ta ce, "Za ta dawo daidai, ai tana son Yazid ɗin, nan gaba kaɗan za ta gane ba a cuce ta ba. Fatan dai Allah ya bashi lafiya." Da amin, ya amsa mata. A zaune take akan gado tana duba wani English novel da Rukayya ta kawo daga gida. Daga toilet Rukayya ta fito tana gyara dogon wandon da ke jikinta. A kusa da Idi ta zauna tana faɗin, "Za ki shiga quiz ɗin ne?" Ajiyar zuciya ta sauke tana rufe littafin hannunta ta ce, "Na ji an ce babban quiz ne har da prize." Kai Rukayya ta gyaɗa tana faɗin, "Sosai ma, duk wanda ya ci scholarship ne zuwa ƙasar waje. Ba zan shiga ba gaskiya," Idi ta faɗa tana kallon Rukayya. "Ok, ni dai zan shiga, Allah ya ba da sa'a," cewar Idi tana komawa ta kwanta. "Ni din da kika dawo daga kin zama so silent, lafiya wai? Ko dan Rabi'a ta daina zuwa?" "Ba komai," ɓata rai Rabi tai tana faɗin, "Amma ni ina sharing damuwata da ke, na zama wawuya kenan." Shikenan, daga haka Rukayya ta fice ɗakin. Sosai Idi take ƙoƙarin ganin ta dawo daidai don kan Rukayya ta dame ta da magana, saboda ba za ta iya ce mata tana da aure ba gaskiya. Haka suka yi third term ɗinsu, kuma suna dawowa first term SS2 za a yi quiz ɗin tsakanin makarantarsu da wata makarantar, kuma duk ɗaliban science ne. Ɗalibai biyar daga kowace makaranta. Ɗayar makarantar maza ne, ta su yi kuma mata ne. Kwananta 2 kenan da dawowa, duk da cewa tana cikin farin ciki ta ɗau single number ta zo na 6. Hakan bai sa ta nuna wa Modibbo result ɗinta ba. Yanzu ma kwance take akan kujera ya shigo. Dawowarsa daga aiki kenan. "Sannu da zuwa, yau Idi, ya hutu?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana tashi. "Umma Aimana," ya kira full name ɗinta. Tsayawa ta idan bata taba jin Modibbo ya taba kiranta haka ba. Gabanta ya dawo yana kallon ta ya ce, "Na yi miki laifi na sani, ki yi haƙuri don Allah." Hawaye ne suka biyo kunjinta, a hankali ta ce, "Ba komai, Modibbo." Numfashi ya sauke yana faɗin, "Amma ai ba kya farin ciki na gani." Kai ta girgiza tana goge idanunta. Rabi ce ta fito daga kicin tana faɗin, "Sannu da zuwa." Dubansa ya mayar gare ta yana faɗin, "Yawa." Wucewa Idi ta shiga ciki. Ajiyar zuciya ya sauke, shi ma ya shiga nashi ɗakin. Ba ƙaramin kwantar mata da hankali Rabi take yi ba sosai, kuma hakan ya yi tasiri dan ta faɗa mata in ta Yazid ya warke za ta ga soyayya.
Kuma ya iya fatu, dan ta ce tana son namiji dan wanka mai gayu. Har ƙarya ma Rabi ke faɗa mata, dan ba wani sanin Yazid ɗin ta yi ba lokacin da yake da lafiya kafin ta koma hutu. Sakin jiki ta saki jiki ba laifi. Yanzu ma tun safe Rabi ta ce take ta samun Modibo ta bashi haƙuri, amma kunya ya kama ta, dan sai yanzu take ganin rashin dacewar abin da ta yi masa, duk da cewa ya yi mata abubuwa sosai a rayuwa, amma tana neman faɗa masa ƙasa a ido.
A zaune ta tarar da shi a kan gadon Yazid a kwance yana bacci. Kasa karasawa ta sai sunkuyar da kanta da ta. Ya kai saƙon 10 yana kallon ta kafin ya saki murmushi ya ce, "Wani abu?" Ɗago da kanta tai tana kallon sa, sai kuma ta ƙaraso tana tsugunnawa ta ce, "Ka yi haƙuri, me ya faru?" Ya faɗa yana kallon ta. "Na san ban kyauta ba, kuma insha Allahu zan gyara." Murmushi yana kashe kwamfutan sai ajiye a gefe, sannan ya ce, "Kin yi accepting ɗin Yazid ɗin a matsayin mijinki?" "Eh, na yi," ta faɗa a hankali. "Har zuciyarki?" Ya ƙara faɗa yana kallon ta. "Eh." "That is good. To masha Allah, so daga yau ɗawainiyar mijinki ya dawo hannunki ko?" A hankali ta ce, "Eh." Cikin jin daɗi Modibbo ya ce, "Na gode, Yidi." Murmushi ta tana jin sanyi a ranta. Ko sati ba a yi ba Modibbo ya gyara ɗakin da ke kusa da nashi, an zuba duk abin buƙata. Komai na Yidi ya koma ɗakin da na Yazid. Ita kanta ta fi sakewa yanzu a gidan, walwalarta ta dawo, haka ma ta walwalarta ta dawo, haka ma na Modibbo akan da take cikin cin magani. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta mayar ta rufe. Bin ko ina take da kallo, ɗakin har ya fi na Modibbo kyau da tsari, girma kawai na Modibbo zai nuna masa. A kwance Yazid yake a kan gado, sanyin AC ya baibaye ko ina. Ita ta fi son kwana da Anti Rabi, amma ita ma Anti Rabin wai wajen mijinta za ta tafi. A kusa da shi ta zauna tana kallon bayansa ya takura kansa. Ba ta taɓa tunanin aure a wannan gabar ba, ashe an daɗe da ɗaura mata aure, shi yasa Modibbo yake kafa mata sharuɗa. Gab da ya faɗo mata, taɓa baki ta a fili ta ce, "Ai na wuce ajin sa yanzu wallahi. Ko da a ce ban auri Yazid ba, ba shi ba ban auri Yazid ba, shi da ko aji bai taɓa shiga ba." Juyowa Yazid ya sun koyar da four eyes. Juyowa Yazid ya suka yi four eyes. Da sauri ta tashi tsaye, dan idanunsa sun bata tsoro. Lumshe idanunsa yayi a hankali, ta daɗe tana kallon sa kafin ta koma ta zauna. Har ƙarfe 1 ba ta yi bacci ba, dan gaba ɗaya jinta take a takure. Sai dab da asuba bacci ya ɗauke ta, ba ta tashi ba sai 6. Ƙarfe 9 na safe ta fito daga ɗaki ta tarar da Rabi'a a dining tana jera abinci. Wajen da ta karasa tana faɗin, "Shine baki tashe ni ba? Kin yi wa Yazid wanka?" Da sauri ta girgiza kai tana zama a kujerar da ke dining ta ce, "Wallahi ni kunya nike ji." Dariya Rabi ta tana mai da hankalinta gare ta ce, "Ki cire duk wata kunya. Na san dole zaki ji kunya, amma ki yi haƙuri ki ajiye kunyar nan a gefe. Su maza ba sa son mace mai kunya. Ke da ma bai san me kike yi ba." Ajiyar zuciya Idi ta sauke tana faɗin, "Gaskiya ba zan iya masa wanka ba. Kar dai ki bari Modibbo ya ji. Ki rufe idanunki. Amma dan Allah Idi, kar ki yi abin da zai sa yayansa ya dinga jin ba daɗi, kin ji ko?" "To," Yidi ta amsa a sanyaye. "To kafin ya fito ki je ki yi masa wankan, ya kamata ya dinga cin abinci da wuri." Kai kawai Yidi ta kaɗa mata, sannan ta tashi ta koma ɗaki. Lokacin Yazid ya tashi. "Wanka za ka yi, ka ji ko?" Kai ya gaɗa mata a hankali. "Yauwa," cewar Yidi tana taimaka masa ya tashi. Kasancewar kafafunsa na rawa ta zaunar da shi a wheelchair suka nufi toilet. "Idan ka ci gaba da zubar da yawu zan daina kula ka," ta faɗa tana kallon sa. Nan ma kai ya kaɗa mata. Ita ta cire masa kayan jikinsa sai da ta zo kan inner waist ɗinsa ta rufe idanunta. Komai a hankali take yin sa gudun samun matsala. Shi dai kallonta kawai yake. Ido 1.5 ta ɗauko soso ta zuba shower gel ta mitsitsika tana faɗin, "Ungo, wanke jikinka." Karɓar soson yayi amma bai yi abin da ta ce ba. "Kai wanka kamar haka," ta faɗa tana ɗan gwada masa da hannunta. Yadda soson ya fara yin yadda ta nuna masa da hannunta. Ƙaramin tsaki tai tana ɗaukar soson da ya ta ce kamar haka, ta kwaɗa masa, sannan ta miƙa masa soson. Yadda ta nuna masa exactly haka yayi, sai dai shafawa kawai yake dan ba za a kira wannan da wanka ba. Cike da takaici ta ƙwace hannu, ta ƙwace soson, ta nufi gurin, ta zuciya ta cika shi da ruwa, tana janyo wheelchair ɗinsa zuwa wajen. Duk abin da take idanunta ba a buɗe suke sosai ba. Sakar mata da nauyi yayi lokacin da ya tashi, aikuwa gaba ɗaya suka faɗa cikin ruwan kumfar da ta haɗa masa. A nutse.
Gaba ɗaya dan ya danne ta sosai. Ƙoƙarin ihu take yi, amma ta shaƙi ruwa ta hanci. Wata iriyar azaba ce ta ziyarce ta. Wani irin dogon numfashi Yazid ya sauke yana ɗauke idanunsa akan babs ɗinta kamar wanda aka sa wa shocking. A wani hargitse ta ɗago tana jan dogon numfashi, idanunta yayi ja. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfin gaske. Kallonta kawai Yazid ya tsaya yi sai da ta yi mai isarta, sannan ta kalle shi ta ce, "Ban yafe ba wallahi." Shi dai ba magana yake yi ba, ballantana ya ce da ita wani abu. Sai ido kawai ya zuba mata yana zaune cikin ruwan kumfan. Shawa ta kunna ta ɗauraye fuskar ta da gashinta. Gaba ɗaya sleeping dress ɗin da ke jikinta ta sha ruwa ta manne mata a jiki. Surar jikinta duk ta fito. Ganin ya kafe ta da ido yasa ta yi saurin komawa cikin ruwan ta zauna tana zuba masa harara kamar idanunta za su faɗo. Ta kai kusan minti 3 a haka kafin ta fara lalubo soson cikin ruwa. Luckily ta gan shi kamar za ta mari Yazid, haka ta ƙaraso inda yake ta fara cuɗa shi da soso. Dariya ya fara yi dan kamar cakulkuli take masa. Ƙaramin tsaki tai tana kallon handsome face ɗinsa ta ce, "Gobe kai za ka yi wallahi." Fuska, ciki, hannu da ƙafafu kawai ta wanke masa. Ta yi flushing wannan ruwan tun kafin ruwan ya ƙare. Ta rufe idanunta sai da ta ji sabon ruwa ya taru sosai, sannan ta ɗan buɗe kaɗan dan ta san wannan garai-garai ne. Ko da ta gama yi masa wankan, da ƙyar ta iya taimaka masa ya fito. Gaba ɗaya ta jiƙe ruwa har ɗaki saboda ɗigar da suke yi daga ita har mijin nata. Komawa ban ɗakin ta yi ta daɗe sannan ta fito ɗaure da towel. Yazid na zaune. Ɓarayin mamaki bai yi mamakin ganin kaya a jikinsa ba ta yi mamakin ganin kaya a jikinsa ba don ta ji shigowar Modibbo. A gefen gado ta zauna don jin ta take a matuƙar gajiye. Ɗoyi ta fara ji na shiga hancinta a hankali a hankali. Dube-dube ta fara yi kafin ta ji Yazid ya saki tusa mai ƙara. Zaro ido ta tana kallon sa a fili ta ce, "Karkace min kashi kai." Kai ya kaɗa mata. Da gudu ta fito falo, ko damuwa ba ta yi ba cewa towel ne a jikinta ba. Modibba da ke aiki a nan falo ya kalle ta. Hawaye na zuba a idanunta. Ta zauna a gefensa ta ce, "Wallahi Modibba kashi a zaune." Sosai ta ba wa Modibba dariya, amma ya dake yana faɗin, "Subhanallahi, baki ɗora shi akan masai ba kafin ki masa wanka? Ni ban sani ba fa, yana ban san yana kashi ba fa Allah gujin ku."
Rabi da ke dining sai dariya take don tabbas har yanzu Yidi yarinya ce. Tashi Modibbo ya koma ɗaki ya daɗe sosai sannan suka fito tare da Yazid, sai kamshi yake abinsa. Shikenan kuka ya ƙare, gashi nan sai ki bashi abinci. Bata ce komai ba sai harara da ta dallawa Yazid tana nufar dining ɗin. Haka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya har ta koma school ta kuma dawowa hutun second term. Wannan karan ba laifi ta saba da mijinta, ko yayi kashi a jiki ita take gyarawa. Ba ƙaramin daɗi Modibbo yake ji ba, har ta saba kwanciya jikinsa don duk dare sai ya rungumo ta sannan yake bacci. Tun tana kyankyamin yawunsa har ta daina, kuma yawun ma yana raguwa don Modibbo ya karɓo magani wajen mahaifin mai gari. Gobe take shirin komawa school. Modibbo ya mata siyayya kamar yadda ya saba. Ta gama jera komai ta shiga toilet, wanka ta yi nafila, sannan ta saka sleeping dress ɗinta ta kwanta tana juyawa Yazid baya. Har bacci ya fara ɗaukar ta bata ji ya rungume ta ba. Juyawa ta tana kallon sa. Four eyes suka yi. Turo bakinta ta yi kaɗan tana kallon sa. Lamshe idanunsa ya a hankali, hannunta ta kai kan fuskar ta, zafi rau ta ji kamar garwashi. Buɗe idanunsa ya ƙara yi yana kallon ta. Shigewa jikinsa dai tana sauke ajiyar zuciya. A haka bacci ya ɗauke su. Bayan ta koma makaranta an yi quiz lafiya, kasancewar SS2 za su yi exams, har Rukayya aka fara shirin WAEC. Cikin ikon Allah suka yi komai lafiya suka gama, sai jiran yin NECO. Kafin su yi hutu quiz winners suka fito. Rukayya ta ci gaba ta Rukayya ta ci, kuma duk lokacin da za su ci gaba da karatu scholarship ɗinsu yana nan. Ba su wani daɗe a gida ba aka yi NECO. Ita da Rukayya sun sha kukan rabuwa ranar last paper ɗinsu. Rukayya ce ta bata namba ta dan har yanzu Modibo bai bata waya ba. Bayan dawowar ta gida ba ƙaramin kula ta fara ba wa mijinta ba. Shi kan shi Modibo yana ganin ƙoƙarinta. Bayan NECO ta fito aka nema mata admission a Cambridge. Kirikiri ta ce babu inda za ta je in har za ta tafi ta bar Yazid, za ta tafi ta bar Yazid ne. Shi kuma Modibo yana ganin idan ta tafi da Yazid ba za ta yi karatu ba yadda ya kamata. Amma Yusuf ya ce a ƙyale ta su je tare. Apartment ya kama musu wanda ba nisa da makarantar za ta fara zuwa next week. Ba ƙaramin jan kunnen ta sha a wajen shi ba, kuma ya ce Yusuf da matarsa za su dinga zuwa, ita ma kuma za ta dinga zuwa wajen su a Washington. Sai a lokacin Modibo ya fara taɓa wa Yazid kuɗinsa da ke banki.
$50 ya ba wa Yidi bayan ya gargaɗe ta sosai. Kwanan su 2 suka tafi shi da Rabi, aka bar ta ita da mijinta. Rayuwarta a Turai ta ɗan zame mata da matsala, don wani lokacin Yazid ma baya yarda ta bar shi a gida, da shi take zuwa makaranta har class. A nan ma sai da ta shiga English classes don ta ƙara gwanancewa sosai. Watan su 3 ta saba da garin sosai, don har yawo yana ɗaukar Yazid su fita. Wayar Modibba kuwa ta cika da videos ɗinsu da take tura masa ta WhatsApp. Abin ba ƙaramin burge shi yake ba, don kana ganin Yazid zaka san yana cikin farin ciki, duk hotunan yana cikin dariya da nishaɗi. Samiri ba ta kunyar fita da mijinta cikin wannan yanayi. Babban abin da take damunta yanzu shine billan fuskar ta, don har tsokanar ta 'yan class ɗinta suke yi. Amma Nike classmate ɗinta ta ce za ta kai ta inda ake cire tattoo ko zai fita. Gaba ɗaya kuɗaɗen hannunta ta tattara tun safe ta shirya tana jiran zuwan Nike. Karfe 11 saura Nike ta zo, suka je har Yazid. Ganin da wuta ake amfani yasa Yidi jin tsoro. Ba a yi ba suka dawo gida. Nike sai dariya take mata. Da daddare ranar ta yi browsing a wayarta ko akwai man da ke cire mark. Sosai ta ga an watso mata su, sai da ta ga irin mark ɗinta sannan ta yi shopping ɗin man ta online. Washe gari da safe kuwa aka kawo mata. Da yammacin ranar Sunday tana zaune a falo tana cin kek ta ji doorbell ta ƙara. Ƙaramin tsaki ta yi ta ƙarasa bakin ƙofar tana faɗin, "Who is there?" Yusuf ne. Zaro ido ta kaɗan sannan ta buɗe tana kallon sa. Tare sake da Nusi da kuma Umar wanda ya girma sosai. Hanya ta ba su suka shigo ciki sannan ta rufe ƙofar tana faɗin, "Sannunku su Yidi, an girma," Nusi ta faɗa tana dariya. Murmushi kawai Yidi ta tana gyara bun ɗin da ke ɗakin.